Idan ba ku da lafiya, ku daina zuwa gurin duk wanda kuka ga dama da sunan kun je ku gaya mishi matsalan ku ya rubuta muku magani. Akwai mutanen da in ba su da lafiya, instead of su je asibiti direct a gano meye takamaiman matsalan su a ba su magani, sun fi so su ta kwane-kwane, a je gurin wannan, a je gurin wannan, a je gurin wasu ma da za a je gurin su ba su da, ya zan ce, ba su da qualification da za su rubuta ma mutum magani a ƙa'idance, ba su da wannan daman da za su rubuta ma mutum magani, kawai sun hau abin ne daga sama suna yi. So irin haka yana janyo matsaloli da dama cikin mutane. Idan mutum ya san ba shi da lafiya, instead of ya je ya ta kwana yana wasting time ɗin shi, yana wasting kuɗaɗen shi, ka yi haƙuri ka je asibiti a duba ka, sai an gano in the first place meye matsalan ka, me yake damun ka kafin a baka magani. Amma mutanen da ake zuwa gurin su a shiga nan a shiga nan, kawai za ka ce okay, ina jin kaza, ina jin kaza, sai su ce ai kaza ne daga sama. Wani abun da za su baka bai ma cancanci a baka shi ba. Idan aka gano matsalan ka, wannan abun da suka baka a ƙa'ida ba za a baka shi ba saboda zai ma iya illata ka. So kun ga hakan ba abu ne mai kyau ba. Mutanen mu da yawa da yawa suna wannan ɗabi'a saboda guraren mu an maida abun ba komai ba. Sai ka ga mutum ya je ya wani karatu da okay, karatun fannin lafiya ne, amma ba abu ne da yake da daman da zai rubuta wa mutum magani ba, ba abu ne da yake ba shi daman ya ce okay, diagnosing mutane, ya ce okay, kai ga matsalan, kai ga maganin da za ka sha. Kawai dai saboda shi ya ɗan yi karatun da ya danganci harkar lafiya, shi kenan zai rubuta ma kowa magani yanda ya ga dama. Wasu ma da za su haihu sai a ɗauke su a kai su gurin mutanen da, ko kuma a kira mutanen da kwata-kwata ba su da alaƙa da kula da irin wannan abun, a ce su zo su duba su. Wanda hakan yake leading a ta samun matsaloli, mata da yawa suna rasa rayukansu saboda irin wannan sakacin. To ya kamata mutanen mu gaskiya mu kiyaye. Idan kai baka yi, ka san waɗanda suke yi, a dinga yi ana wayar musu da kai cewa wannan abun da suke ba abu ne mai muhimmanci ba, ba abu ne mai kyau ba, abu ne da zai iya jefa rayuwar uwan da kuma ɗan cikin matsala. To bari na baku ƙaramin misalin abin da ya faru wanda ni na gani da idona a asibiti aka kawo mata. So mata ce take da ciki, cikinta wata 7, sai ta ji maranta yana ɗan murɗa mata kaɗan, sai ta gaya mijin ai tana ɗan jin maranta yana ɗan murɗa mata kuma tana ɗan jin zazzaɓi. So kawai mijin sai ya je ya kira wani mutum wanda sun ƙi su faɗi ko wane ne. So da ya kira shi, sai mutumin kawai ya zo ya mata allura guda uku, ya mata allura IV a jijiya kenan, ya mata allura IM guda biyu. Bincike bincike sai aka gano cewa akwai alluran da ake ma mata idan suna naƙuda wanda ake ba su, ko shi ba kawai kowace mace za a ba ba, kuma ba haka kawai za a ba mutum ba, sai an bi ƙa'idoji, kuma sai an kwatanta yawan yaya ne ya kamata ma a baka, ba haka kawai dai ake yin shi ba. Kuma sai in macen ma tana buƙata a bata shi da dalili kenan. To kawai alluran nan na naƙuda mutumin nan shi ya je ya samu ya ma matan nan mai ciki wata 7. Bai mata binciken cewa wai naƙuda take ko ba naƙuda take ba, kawai dai an ce maranta yana ciwo, sai ya je ya samu alluran shi kawai ya kima ma matan nan. A taƙaice dai ko da aka zo da matan, mahaifanta ya fashe, ya fasa mata mahaifa saboda yin abin da baya da daman yi, kawai don jin daɗi zan ce da rashin sanin ya kamata, ya mata allura ya fasa mata mahaifa, kuma matan nan cikin farko ne, haihuwan farko ne. Ƙarshe dai in taƙaice muku, matan ta zo ta rasu. So irin wannan ɗaya na baku, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa waɗanda ba a fitowa a yi magana, wasu kuma ko an yi magana za ku ga ba za a ɗauki matakin da ya dace ba. Ba a ɗaukan mataki, shi ya sa mutane suke yin duk abin da suka ga dama. And rayuwar mutum ba abu ne, ba mota ba ce da za a gyara in bai ba a kwance a ƙara gyarawa. Rayuwar mutum, mutum mutum ne, akwai abin da in ka mishi ba zai gyaru ba, ba zai dawo daidai ba, shikenan ka halaka shi. Wani kuma za ka kai shi shikenan ya tafi kenan. So yana da matuƙar muhimmanci hukumomi su dinga ɗaukan mataki, sa'annan mu ma kanmu mu yi abin da ya dace. In the first place da ta ce mishi tana jin maranta yana ciwo, tana jin zazzaɓi, as responsible person kamata ya yi okay, mu je a duba ki, mu je asibiti, a kai ta asibiti. Ya yiwu malaria ne yake damunta. A duba me yake damunta a gani, a bata maganin da ya dace da ita. Amma kawai an je an kira wani wanda ba a ma da tabbacin abin da ya iya ɗin dai, abin da zai yi ɗin, abin da ya kamata a ce yana yi ne ko kuma kawai dai yana yi ne. Ya zo ya mata abu, sai a ce Allah ya kawo. Allah yana kawo abubuwa, amma ya kamata mu dinga yin abin da ya dace, mu dinga kiyayewa. So idan mutum baya da lafiya, ya yi ƙoƙari ya je asibiti inda aka san me za a mishi, ba kawai duk wanda ka gani a gari ya ce ma ni na iya rubuta magani ya baka magani ka je ka sha ba. Allah ya sa mu dace.